Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. To masu kallo, za mu yi ma wannan shiri ainihin sauyin ma'aji. Ma'ana, da mukan sa shi ne a cikin shirin na mu tattauna, amma za mu yi da shi cikin shirin da muka sani da, wato Sanin Halittun Allah, saboda mun samu wasiƙu da dama daga wurin masu kallon, musamman ma a wajen Najeriya, cewa wancan shiri da ake na Sanin Halittun Allah kuma yin sun ga amiri shi ana ciki ana yin shi a cikin shirin mu tattauna. To wannan haka ga muka ga ya dace. Shirin dama da abin da muke saboda ku masu kallo muke yi, kuma mukan ɗauki shawarwarinku, musamman ma inda muka ga ya dace mai amfani da shi. To a wannan karan babu shakka ya dace mai amfani da wannan shawarar taku. Wannan shiri sunan shi Sanin Halittun Allah, kuma a cikin shirin muna tattauna ababe ne da dama wanda yake wayansu kun sani, wayansu kuma ba ku sani, wayansu kuma kun sani amma za a ƙara mana ilimi, wato sani akan wayannan halittun, yanayin halittunsu da muke iya gani da ido, kuma ɗabi'unsu da halayensu da kuma mazauninsu, wato muhallinsu kenan, da ainihin makamantansu. So mun samu wasiƙu da dama akan cewa mun ce za mu yi magana akan halittu wanda ake ganin su rabi mutum ne rabi kifi. Wayansu har yanzu akwai wanda ba su yadda da su ba, wayansu kuma sun yadda akwai wannan halittu din. To mukan tattauna ne da Malam Shehu Albani, wanda yake mana bayani akan wannan abubuwa, kuma yakan kawo hujjojin shi ne a bangarori guda biyu: ɓangare na addininsa na Musulunci da kuma ɓangare na kuma kimiyya. Saboda haka yau za mu tattauna akan wannan halitta na mami wata da suke ce mishi mermaid da ainihin Turanci. Karmakallah, assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam.
An shigo lafiya? To masha Allah. A kaji shimfiɗan da na yi dangane da wannan, za mu tashi ne dama akan maganar halittar mami wata, wanda yake a duniya a ƙasashe da dama akwai waɗanda su sun yadda dan ya zama musu ma kamar yadda za ka yi mu'amala da ɗan adam, haka za ka jera ruwa ka gansu. Wayansu kuma ɓangarorin da ba su da tekuna da sosai sukan ɗan yi inkarin wayannan abubuwa.
Shi dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci duniya, kuma kamar yadda muke magana akan da babu sararin samaniyan ma gaba ɗaya, balle taurari, balle su planets ɗin, ballantana a yi maganan galaxies. Wato wannan dunkulen hayaki da Allah ya maganan cewar a ƙur'ani cewar ya halicci dunkulen hayaki. Awalan yara lazina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Wanda ba su yarda da Allah ba su san cewar da sama da ƙasa hayaki ne a dunkule muka farfasa shi ba. To wannan farfasawan shine scientists suka ba shi suna atom, ƙwayan zarra.
Nan ba gani da ido.
Yau sai da microscope, sai da abin nan, na'urar abin nan. To a fashe wanda ya yi shine suka ba shi suna Big Bang of Big Explosion, wato fashewa mai ƙara ko kuma wani rugurgujewa mai girma. To daga nan ne aka samu planets, aka samu stars, wato taurari, aka samu galaxies. To har aka zo aka samu duniyarmu.
Wannan namu da muke ciki, banda sauran duniyoyi.
Tamu. Banda saura. To ai tamun ne halittun suke ciki da ake so a yi magana. To aka samu tamu duniyar, shine Allah yake cewa a antum ashaddu khalqan am sama banaha. Ku kuka fi tsananin ƙarfi ko kuma sama da muka gina ta? Rafa'a samkaha, Allah ya ce ya ɗaga shika-shikenta, wato pillars wanda suka riƙe sama, kuma fasawa ya daidaita ta. Wal ya ce to wal ard ba'da zalika dahaha, ƙasa bayan haka mun mulmula ta kaman kwai, don ƙasa ba kaman ƙwallo ne kamar da ake cewa.
Wannan earth, ƙasan mu, duniya mu kenan.
Kaman kwai ne take, don akwai north pole and south pole, kusurwan kudu da na arewa. Yadda in ka je kwai gefen shi da gefen shi, haka duniyar mu take, ba kaman ƙwallo da ake cewa.
Circle bane na.
Na gani? To ba sai mun yi dogon karatu a ciki ba. Ya ce mana ya sa duniyar mu kaman wal arda ba'da zalika daha akhraja minha ma'aha wa mar'aha.
Ya fitar da ruwan da ke cikinta da kuma makiyaya inda za a nemi abinci. Wal jibala arsaha, duwatsu kuma aka kakkafe, domin da ba a kafe su da duwatsu ba, da duniyar ba za ta iya, ba za mu iya zama ba, za ta rinka juyawa ne da mu. Maimakon kana tafiya sai kafan ka ya koma sama, ya koma arewa, ya koma kudu, haka za ta
Allah shi kyauta.
To, akhraja ma'aha, wannan ma'aha din ruwanta, lokacin da wannan tauraruwar duniyar, planet din duniyar mu da ta aka same ta, whatever, wasu masana suna cewa ai wai daga rana ne, nine planets, suna cewa 'ya'yan rana ne guda tara, wanda yanzu mun ce an samu ma masu kamar da duniyar mu over 200 planets according to solar system.
Over 200
Saboda haka kenan maganar nine planets ma wannan tuma turawan sun dawo daga wannan rakiya ɗin.
Ya zama tsohon yayi ne.
Yawwa, to amma su ma sun ce wata tauraruwa ne lokacin da Big Bang ya fashe suka haɗu da wata tauraruwa, shine aka samu duniyar mu. Wallahu ta'ala alam. Mu dai Allah ya ce mana ya fitar da duniya daga cikin wannan hayakin, daga ciki ne aka fitar da ita. To da ta huce, wuta ce da take cin kanta da kanta. Lokacin da ta huce shine sai tururin ya koma, shine aka samu atmosphere a kanta.
Wannan sararin sama da muke gani na atmosphere wanda za mu iya walwala da iska da
Yawwa, to shine sai aka samu, yawwa, to sai aka samu. To daga nan kuma shi ya tsara halittunsa, sai ruwa da ta hucin da atmosphere din ya fita, shi kuma ai da ba ruwa a cikinta, wuta ce take cin kanta da kanta. To da atmosphere din ya fita, ta huce kenan, sai kawai ruwa yake zubowa. Shi kenan sai aka samu ruwa kenan, tekuna da koguna. To daga nan ne Allah ya fara halitta. To halittun nan da Allah ya fara, mutane na cewa, masana suna cewa wai asalin mutane ai daga kifi ne, kamar Charles Darwin, wani dan British, yana cewa da shi da waɗanda suka gabace shi da na bayan shi, amma shi ya fi popular ne, cewar ɗan adam asalin shi daga kifi ne, yana rarrafe, yana rarrafe, ya zo bakin tudu long time ago, sannan kafufuwa suka fara fitowa. That is evolution. To har ya zo ya zama ya fara tafiya, daga nan sai ya canza, sai ya koma chimpanzee, wato biri. Daga nan yana tafiya, yana rarrafe, yana miƙewa, yana miƙewa, har ya zama modern man.
According to su bincikensu.
This is the green lie. Wannan tsantsan tsagoron ƙarya ne. A su a kan tsarinsu su da su Darwin. To mu kuma Allah ya gaya mana wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci mutum a cikin daidaituwa mafi daidaita. An yi ka standard, kana da ido ƙwaya biyu da baki da hanci, kana da kunne, kana da kai, kana da hannaye, kana da kafafuwa, ga ka a miƙe. Haka aka yi mutum. Saboda haka mutum da a ce wai asalin shi daga wani ƙwaro ne, to wannan is against Islam.
Mu ya saba mana.
Wato yana ya, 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 wato kamar yana faɗa ne da musulunci.
Da Musulunci.
Wannan aya is against Darwin or Darwinism, because the Darwinism is a pagan religion. Wannan aya tana suna tana sukan su wanda Allah ya ce ya halicci mutum a mafi daidaituwan daidaituwa. Tana sukan Darwin da Darwinism, wanda duk suka yarda da shi da irin wannan tsarin according to biology. Shi yasa kaga in ka je makaranta dole ka yarda cewar asalin dan adam daga kwaro ne.
Sai dai ka rubuta
To in ka zo jarabawa sai ka rubuta ka ce ƙarya ne a zuciyarka.
Ka dai rubuta don ka ci jarabawa.
Yawwa, mu dai mun san Allah ya ce shi ya halicci Annabi Adamu, kuma Annabi Adamu shine asalin farkon dan adam. To amma akwai wasu halittu da aka yi daban-daban masu kamanni da dan adam long time ago, tun Annabi Adamu bai zo ba akwai su.
Wato Tun kafin a halicci mutum.
An halicci wayansu halittu.
An halicci wasu halittu masu kama da mutane.
To a wani duniya suke?
A wannan duniya.
A wannan duniyar ta To ashe ba ma mu ne ma farko ba.
A wannan duniyar ta. A ba mu ne farko ba.
To.
Akwai halittu masu kama da ɗan adam, sai dai siffa wanda yake standard ka ga mutum a tsaye, to mu ne 'ya'yan adam.
Ko na ji kuna cewa an ce mala'iku da suka ga an halicci Adam aka jingine shi, suka ce me kuma Allah yake nufi? Ya ce zai kawo wani ne kaza khalifa. Suka ce a bayan wa'ancan. To anan ne ya nuna cewa tabbas akwai wasu halittu kafin mu.
Eh, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Za ka sanya a cikin duniya wanda suke barna suna zudda jini, domin akwai wasu halittu da ake yi wanda suna faɗa da junansu. Kaga wannan technology, su wannan kwamfuta da ake amfani da shi, su suka fara kirkiro shi, su wa'incan kafin Annabi Adamu ya zo.
To madalla.
An samu wata tana telefon a shekaru dubbai, aka gani ga tsarin telefon ne, tana wannan salula tana magana.
Oh, ba ma Asalin wanda mu muke amfani.
Dubbai. Asali wannan da muke amfani.
A ina aka gani?
A duniyar mu. Saboda haka through satellite, American scientists, NASA, suka ɗauki hoton. Saboda haka wannan duk wannan technology da kaga ake yi har yanzu, wancan technology da kafin a yi ruwan tufana, wannan technology din a cikin kashi 100 bai wuce mun ɗauki kashi 10 ba ne, mun samu kashi 10 ne nasu cikin kashi 100.
Lallai Allah mai halitta.
To saboda haka shi ya sa Richard Byrd, akwai wani sojan America ne da ya tafi South Pole and North Pole na duniya, an sa shi shine shugaba, sun je bincike. Ya ce ya je ya samu wani birni, bai taba ganin birnin irin shi a duniya ba, kuma technology is very more, ya fi namu, ya fi nasu tuturawa.
Akwai mutane kuma a gurin.
I, da mutane sun da halittu da su.
Amma ba irin mu ba ne, kila wani halitta ne.
Mutane irin. Sannan a wannan birnin suna zane, akwai aljanu, akwai UFO, akwai kuma mutane gashin za ga yadda kake komai da sutura da menene da sauransu, amma technology shi ya fi na Turawa. To saboda haka bari mu dawo kan halittar. Dama ƙarshen ayan Allah ya ce waje anna min alma'i kulli shay'in hayy. Mun sanya komai ba zai rayu ba sai da ruwa. And you have made from water every living thing. Babu wani abu da zai taɓa rayuwa ba tare da ruwa ba, saboda komai asalin shi daga ruwa ne. To don haka maganar cewar wai asalin ɗan adam daga kifi ne yana ta juyawa har ya zama kin sajin, ya zama gwaggon biri, har ya zo zama a tafiya a doki, har ya meke ya zama modern man, wannan ƙarya ne.
Ƙur'ani ma ya
A ba Harun Yahaya, wani marubuci scientist, yake cewa, baturen dan Turkiya ne, baturen Turkiya ne, yana cewa ai mutanen da aka same su shekara 800,000 da aka gano ɓangaren kansu, ɓangaren kansu bai sha bamban da mu na yanzu ba. Shekara 800,000.
Kaga ma wannan evidence ne enough.
Yawa, sannan kuma a iya binciken da aka tsaya a kai a Musulunci, according to Islam, ɗan adam ya fara rayuwa ne, Annabi Adamu ya zo duniya ne a iya binciken da aka.
Insha Allah.
To saboda haka wayannan lokacin da Allah ya halicci ruwa din da duniya ta huce, to shine sai ya yi halittu daban-daban. Za ka ji wai suna cewa wai asalin kaza ai asalinta daga agwagwa ne. That is evolution. Sannan wai da damisa da kyanwa da makamantansu, wai suna family ɗaya suke.
Haka ne.
A ba haka bane.
A abin ina gaskata maganan kai, mun karanta a
Haka ne according to biology. To ƙarya ne. Ka ce idan mutum ya da haka, ya ce Allah bai da hikima kenan guda, kuma ilimin shi takaitacce ne.
Saboda haka damisa kyanwa daban Allah ya ta, damisa daban Allah ya ta, kura, zaki daban, giwa daban. Suka ce wai doki da ɗan ƙarami ne, wai yana ƙara girma, shekaru na tafiya yana ƙara har ya zama dokin da muke gani ƙato yanzu. Duk ƙarya ne. Idan baka san ilimin addini na Musulunci ba, to kana cikin dangerous, this and dangerous thing, domin Turawa farfaganda ne. To saboda haka wannan mermaid da za mu yi magana a kanta, akwai mermaid na gaskiya, akwai kuma na ƙarerai.
Na fim da ake ta yi ba?
Ba fim ba.
Ok, to ya ne na ƙarya?
Reality.
To me na gaskiya?
Yawwa.
Abin nan.
An samu mermaid a kan wani dutse a Isra'ila, tekun Isra'ila, sai ta tsalle ta shiga ruwa.
Na ga wannan.
Ka ganta ko?
Sun je su biyu ne matasa daga nesa.
Yawwa.
Ba ta sana ɗaukan ta ba.
Kwarai.
Ta yi haka, ga bindin nan, ga gashi na haka. Ko da ta dan haka ne kawai sai ta yi wani tsalle Sai ta faɗa ruwa.
Sufa. Ta faɗa ruwa.
Eh, na ga wannan.
To sai America ta ce akwai su miliyon daloli, duk wanda ya kamo mata irin wannan mermaid din za ta bashi. To a October 9, 2013.
Nan kusa kusa ma.
Eh, akwai wata jarida da ta buga labari, ana ce mata and Daily Mirror. Ta buga labarin cewar an ga wasu mutane sun ɗauki mermaid a kan gado, kamar gado ne haka, suna tafiya da ita, suna sanye da fararen kaya. Idan suka tafi, saboda tana da nauyi, Da tsawo.
Kuma da tsawo. Suna da tsawo.
Yawwa, in sun tafi sun tafi, sai wasu kuma su karɓe su, sai su hana tafiya, an ɗauko ta daga wani gurin za a kai ta cikin teku. To jaridar ta buga wannan labarin. To amma
A wani ƙasa ne to?
America.
America na.
Da aka zo aka yi dogon bincike, sai aka gane cewar tabbas mermaid ce, gashi nan komai da komai nata, amma ba mermaid da Allah ya halitta na gaskiya ba.
To wannan waya kirkiro ta to?
America.
Na'am.
Ka san Men in Black da muka yi magana?
Eh.
Ko ka san suna iya kera halittar dan adam, su halicci, su kera UFO da kansu? To su ne suke kera wannan mermaid din da ka gani. Su alien ne, su asalin su original alien ne, amma suna tare da gwamnatin America, Northern America suke. Kuma na gaya maka a wani shiri da muka yi cewar ai wani ya taba zuwa daga duniyar Venus ya taho, aka zo da jirgi mai cycle ne, yana sauka jirgin ya tafi, ya ce yana neman Eisenhower wanda ya creating Area 51.
Shugaban America na, eh.
Aka kai shi, ya ce to shi gashi daga duniyar Venus yake, amma zai taimaka musu ne. Ai yana daga cikin wanda ya taimaka ma America according to technology da kuma wasu ilmai. Kuma an baka manta ba, na ce ma yana jin yare sama da 100. To saboda haka America suna da irin wayannan abubuwa, amma kasan me America take so ta tabbatar da sauran Turawa? Maganar evolution suke so su tabbatar.
To dan adam ya fara daga Suna so su karyata Qur'ani.
Dan adam ya fara Su karyata Qur'ani. Amma real abin mermaid akwai mermaid din, amma saboda musulmai, malaman Musulunci tun sama da shekara 1000, kaga a lokacin ma America ba ta da wata ma san ƙauye ce ba, amma Ingila ma bata je ta tare ne ta ba. To sama da shekara 1000 malaman Musulunci sun ta rubuce-rubuce akan mermaid. Shin ma har suka ba da hukunci, wasu suka ce za a iya cinta, aka ce to ai ta yi kama da ɗan adam. Wasu suka ce ba za a ci ta, wasu suka ce ai duk abin da shari'a ta da duk abin da ke cikin ruwa halak ne, ko kifi ne, ko wani irin dabba ne da ke cikin ruwa halak ne.
Yanzu malam, mutum ya kama, kana ganin mutum da rabin jiki mutum.
Ai wannan a shari'ance ne. To saboda haka tun kafin Musulunci ya zo, masana da suka gabata, Rumawa, suna ganin ta a manyan tekuna, suna zama ne can can ƙasar ruwa.
Kuma wannan mermaid na original din ba za ka ganta da kyau, very beautiful, irin wannan din ba. Christopher Columbus, wanda aka ce shi ne ya je gano America, ko da yake mun ce karya ne, ba shi ba ne, musulmai ne, yan nan Mali ne ma.
Allah.
Wallahi yan Mali ne.
Na Afirka.
Masa Abubakar, Masa Sani, Masa Muhammadu Alƙaum, su uku ne su suka je suka gano America tun kusan shekara 200 kafin Christopher Columbus ya je. Shi yasa da Christopher ya je ya ga masallatai da makarantu Brazil na yanzu nan, shi abin da shi Abubakar, Masa Abubakar, shi ya je gina makarantu da masallatai a nan Brazil ta yanzu. Saboda Christopher da ya je sai ya ga irin wannan tsari, sai ta wannan tsarin musulmai ne kuma na Afirka. Shekara kusan 200 su sun je kafin shi ya zo. Northern America da South America, a Northern America nan suka je suka yi dominating musulmai tun lokacin suka yada addinin musulunci a gurin. To saboda haka mu dawo kan maganar mermaid. A wannan wanda za ka ganta gaci nan ko a intanet da sauransu, zahiri ita ne, amma wannan mechanical ne aka yi.
Kirkiro ta aka yi.
Kirkiro.
America ne suka kirkiro.
Yawwa, America kirkiro ta aka yi, amma ana samu kamar irin su tekun China, tekun Japan, su tekun Hadi, shine teku mafi girma a duniya. To Atlantic Ocean duka ana samu, a irin koguna ma haka ana samu. Kasan a Najeriya kuma an samu mermaid din ana magana.
Kamar da na yi bincike, akwai izin ko Kalaba ne ko ina ne.
Eh, can ne.
Yawwa, sun nuna wani wayansu sun ga abun nan, amma kafin ka ce me kuma.
Eh, wata mata ce wadda za ka ga mermaid din da yawa suna ta binta, tana kakkaucewa, tana ta binta. To sun ba da labari a duniya, sun tabbatar cewa a Najeriya ma an samu. Ni kaina na lokacin muna Liberty, in baka manta ba, na ce na taɓa tafiyan kwana 2 da yini A jirgin ruwa.
a cikin ruwa. Haka haka.
To da muka zo wani guri muka kwana a kan tsibiri, sai shi ainihin captain ɗin da ke tuka jirgin